Barkanmu da sake kasancewa da juna a cikin wannan shirin na musamman da ke tattauna da mashahuran mutane da suka yi shura a yankunansu. Sunana Usman Muhammad Telo. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna da Honorable Haruna Abdulrashid, wanda aka fi sani da Rashman. Honorable Haruna Abdulrashid Rashman matashi ne mai kishin ƙasa. A wannan zantawar ya bayyana sirrin nasararsa, ya yi bayanai da dama da suka shafi rayuwarsa, sai dai ya fara ne da sunarsa.
Rashman wani tsohon mawaƙi ne a wasu shekaru da suka wuce, kuma an yi gwagwarmaya, tsohon ɗan gwagwarmaya ne har ila yau, ɗan kasuwa ne har ila yau, makiyayi ne, har kuma yau manomi ne.
Haka.
Sannan kuma jini ne na sarakuna, basarake ne gabas da yamma, kudu da arewa.
Haka.
A wannan gaba ni ne sarkin Jukunawa na ƙasan Yakanaji, wato Uke yanzu haka.
A ƙaramar hukumar Karo kenan.
Karo Local Government.
Haka ne, ba mu labarin nasarar Rashman.
Nasarar Rashman.
Me sirrin nasararka?
Sirrin nasara ta haƙuri da gaskiya. Tunda na tashi, Allah ya jarabce ni da juriya da haƙuri. Allah kuma ya jarabce ni da duk inda nake ina kwatanta gaskiya. Wa'annan ina tunanin su ne nasarata ta rayuwa, ko in ce nasarorina na rayuwa.
Me burin Rashman nan gaba?
Burina shine in cika da imani. In cika da imani. Dukkanin wasu wato ahalina su kasance masu tsoron Allah da kuma ɗaukakin musulmai gaba ɗaya.
Haka.
Allah ya sa a wanye da duniya lafiya.
Ko Rashman na da tunanin shigowa siyasa, ko ka riga ma ka shiga siyasa, ko ganin cewa akasarin matasa yanzu sau da yawa suna tunanin shigowa siyasa?
Da dai ba ni da ra'ayi na siyasa, amma daga 2019, wato shekara na 2019, daga wannan lokaci shine na fara wato jin ya kamata a ce na shiga siyasa. Na contesting, ko in ce na nemi takarar majalisa na wato Karshi Uke constituency a 2019 a ƙarƙashin leman PDP. Mun yi consensus da Musa Bako, na supporting ɗinsa, shi sai ya je election. Sai kuma 2023 na sake neman wannan kujera, na yi takara a ƙarƙashin wato jam'iyyar NNPP. Mun kara, Allah bai bani wannan kujera ba, sanadiyan wato logo namu na NNPP wanda ba a sa a ballot paper ba. Shi ma an ɗan buga, an je kotu, an je kotu, amma da yake Najeriya ce dai, ba a canza wannan wato takara ba. A kuma wannan lokaci da an canza takarar nan, saboda babu wani ɗan takara wanda ke da mutane kamana, babu. Ni ne ɗan takara wanda in na zauna na maka bayani na me ke tafiya a ƙasar nan, da kanka sai ka ce
Sai ka ajiye Kenan.
za ka gamsu. Yes, da kanka. So, bi iznillahi Allah ya bani al'umma, ya ban jama'a, na samu support, amma Allah bai bani wannan kujera ba, kuma ni ban yi fushi ba, ban yi ƙasa a gwiwa ba. A kuma wannan gaba na 2024, bi iznillahi ina da ra'ayi na neman kujeran wato chairman na Karu Local Government, bi iznillahi, in Allah ya yarda.
Me yasa Rashman na so shugabanci ƙaramar hukumar Karu?
Eh, da farko dai ba shugabancin ƙaramar hukuma na so ba, saboda ni mutum ne wadda na gawurta gurin debate. Ina so in ga ana wato ana tattaunawa, ana musanya kalamai, Ana gwagwarmaya gurin neman gaskiya.
ana gwagwarmaya.
Shi yasa na so a ce na samu ɗan majalisa ne. To, dangane da rashin adalci da ake yi wa talakawa, ina tunanin duk ma kujerar da mutum ya samu yana iya yin abin da ya dace. Wannan kujera ina nima ne saboda shi ma yana da fa'idansa, kuma bi iznillahi ina tunanin zan iya gyara Karu Local Government entirely. Da wani gaba ne ko wani gaba a Karu, amma yanzu Karon ne gaba ɗaya.
A nan kuma Honorable Haruna Abdulrashid, wato Rashman, ya yi magana ne game da manoma, musamman dangane da batun takin zamani da manoma ke buƙata da kuma irin abin da yake nomawa a gonarsa.
Manoma dama ni manomi ne, kuma na san ciwon su. Manoma ana zama da su ne a tabbatar an tabbatar musu da taki yana isa gare su. Matsalar manoma bai da yawa, fili suna da shi, hanyar da za su bi su tafi gona suna da shi. Matsalar manoma taki ne, ba za mu yi musu wasa da taki ba.
Ka ce kai manomi ne, gona me kake da shi?
Na farko ina da gona irin na shanu, na kifi da sauran abubuwa da ba za a rasa ba a ɓangaren kiwatayya, su kaji da 'yan ƙananan dabbobi da sauransu. Na biyu ina da gona na masara, rogo, doya, dankali, vegetables kamar su tumatiri, alayyahu, attarugu da sauransu. Don muna yin wannan.
Haka. Wani kira kake da shi zuwa ga hukumar zaɓen Najeriya, kama daga na jihar ko na tarayya, ganin cewa su ne suna tafiyar da harkokin zaɓe?
To, kira da nake da shi ga hukumar wato zaɓe shine sun dai ga yadda ƙasan take tafiya. A kowane wato gaba ko lokacin zaɓe, idan aka yi zaɓe su suke ba da abin da suka ga dama. Idan aka haɗa kai da su ana wahala, talakawa na wahala, su suna ba da wani abu. To idan ma ba su ji tsoron Allah ba, to akwai lokaci fa wanda abin da suke gani yake faruwa da talakawan nan zai karkato, ya karkato, ya karkato, ya koma kansu. Yau misali, zan ba da misali da Bafulatinin da ke daji. Da Fulani, idan baka manta ba, faɗa kawai idan wane da wane in Fulani suke suna yi da ɗan uwansu, da 'yan sanda idan suka kama Bafulatani suka kawo aka kulle, in ka zo belinsa kai ma da yake an ga Bafulatani ne, ana ganin ba gidaje ne, sai a kulle, sai a dinga cin shanunsu, ana ci, ana samun wasu gurɓatattu daga shugabanninsu a haɗa kai da su da hukuma. Sai ka ga akan ɗan faɗa kawai wanda bai kai ga kisa ba ma, ba wani laifi aka yi ba, sai a ci dukiyan Bafulatanin nan gaba ɗaya. To yau an koma Fulanin gudunsu ake yi, saboda idan ka ture, ka ture, ka kai bango, sai ka ga an juyo ana bin ka kawai, duk abin da zai faru ya faru. Akwai wanda bai tsoron Bafulatani yanzu? Akwai jinsin da aka cuta aka zalunta irin Fulani a Najeriya? Babu. So haka kazalika Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, ya yi wata kalma, ya ce idan Najeriya ta ci gaba da wannan irin mulkin, baƙin mulki irin wannan, a kwana a tashi, ya ce kowa a Najeriya sai ya zama Boko Haram. Idris Abdulkarim 99 lokacin Obasanjo ya yi wata waƙa, jaga jaga kaza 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 kaza. A wannan waƙar yana magana cewa a yi a yi fa a sauya, a tausaya wa talakawa kafin bindiga ya zama abin da kowane talaka zai so ya ɗauka. Yanzu fa idan ka mallaki naira miliyan 10 a rayuwanka, to kullum kana bacci cikin tsoro ne. Amma da sai dai mu ji a Lagos an yi kidnapping, a America an yi kidnapping, amma yanzu kowanne anguwa ba inda ba yi kidnapping ba yanzu a Najeriya.
Saboda lokaci.
Na'am.
Mun kawo ƙarshen wannan shiri. Me saƙon Rashman zuwa ga al'ummar Jukunawa na Najeriya, na jihar Nasarawa, na ƙaramin hukumar Karu, musamman ma na masarautar Yakanaji a ƙarshe kenan?
Al'umman Jukunawa, yana kira gare mu gaba ɗaya da mu riƙe gargajiyarmu. Dama an san mu da gargajiya ne, mu ne mutanen da ba mu yadda da komai ba sai gargajiya. Mu riƙe gargajiyarmu, kar mu sake. Na gode.
Mai kallo, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman tare da Honorable Haruna Abdulrashid aka Rashman. Sai a biyo mu a cikin wasu shirye-shiryenmu na gaba don kallon zafafan tattaunawa da mashahuran mutane.